Mutane da yawa da dama akwai mining da suka yi ana ta jiran tsammani akan ta fashe, bai fashe ba. Kun san da cewa akwai abubuwa da dama da muka yi su a baya ma da sunan muna jiran su fashe, ba su fashe ba, wasu kan sun fashe mun samu alkhairi. So me zai hana ga wata dama da ta samu, ga wani mining da za ka yi shi, shi kuma ba sauran irin mining bane kamar irin su TapSwap da sauransu. A'a, wannan mining ne wanda in ka yi shi za ka yi swapping ɗin kuɗinka zuwa dala, ka maida shi zuwa exchanger ɗin da kake amfani. Duk da ma dai na san mabiyan mu wasu ma ba su san menene exchanger ba. Insha Allahu zan zaɓi exchanger guda ɗaya, ko Bybit ko Binance da sauransu dai, ko OKX dai, wadda dai ya zamana cewa akwai Nigerian money a cikinta. To ya kamata a ce ko Bybit ko wannan me take da suna ko Bitget. To insha Allahu dai zan zaɓi ɗaya daga ciki in muku bidiyo akan yadda ake amfani da ita. Insha Allahu mai saurare na in ya biyo ni daga farkon bidiyon nan zuwa ƙarshe, zan nuna masa yanda zai shiga ya mining ɗin nan, sannan kuma idan ya samu kuɗinsa da yanda zai juya shi ya maida shi ya zuwa exchanger ɗinsa kuma ya zuwa account ɗinsa, wato na naira. Ko a wanne ƙasa kake za ka iya amfani da wannan mining ɗin da za mu yi magana. Kuma shi ba kamar yadda kuka sani ba ne irin sauran mining irin su TapSwap su menene, a'a ina yanda kuka ga an yi mining ɗin Dog, duk wanda ya san Dog farming ne, claiming ne. So za ka yi claiming 24 hours, za ka koma kai claiming. Saboda haka da Allah masu sauraron mu da masu bibiyan mu, in baka subscribing ɗin wannan tasha tamu, da Allah ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Sannan wannan bidiyo namu ka danna mana da liking. Za kuma mu sa sabuwar, za mu sa link ɗin sabuwar tashar mu a comment na wannan bidiyo insha Allah. Idan kana so ka ke ƙaruwa da abubuwa na ɓangaren wayoyi da sauransu, dukkan wani update da ya shafi waya, kwamfuta, insha Allah a wancan tasha za mu ringa kawo shi. Ku je ku danna mana subscribe ita ma muna so ta kai 1000. So yanzu muna da kusan 600 da wani abu. Sannan kuma za mu ajiye link ɗin da za ka yi registration na wannan mining ɗin mai tarin albarka. Duk da dai a baya mun ci kuɗin kare, mun ci kuɗin menene, wannan kuma kuɗin agwagwa za mu ci insha Allah. Dai ka biyo ni daga farkon bidiyon nan, zan nuna mana kan yadda ake mining har zai zuwa yadda ake cire kuɗi ƙarshe. Kai tsaye abin da za ka yi shine kana danna link ɗin zai kawo ka guri kamar haka. Idan ya kawo ka guri kamar haka, za ka iya tsayuwa ka karanta wannan ko kuma ka wucewarka. So tunda dai za mu nuna yadda ake aiki, da yawa da dama mabiyan mu ma wasu ba su karatun Hausa ma ba su iya ba, sai dai kai musu voice. Abin da za ka yi, sai ka danna wannan gurin start, gashi nan kamar yadda kuke gani, kana danna shi kamar haka. So za mu ɗan jira shi saboda yanayi na network. So kai tsaye yana kawo ka wannan gurin kamar yadda kuke gani. Abin da za ka yi shine sai ka danna a wannan option ɗin na farko, sai ka danna shi kamar yadda kuke gani. Kana danna shi kamar yadda kuke ganin nan, zai nuna maka gurin nan da za ka taɓa, gashi nan an rubuta launch, sai ka danna shi kamar yadda kuke gani. So kowa ya biyo mu a hankali in dai kana tare da mu, insha Allahu da kan yadda ake aiki da wannan mining har iya zuwa yanda ake cire kuɗi duk za mu yi muku bayani. To abin da za ka yi, yana nuno maka, za ka iya ɗan kamo nan ka ja sama sai ya buɗe gaba ɗaya. Abin da za ka yi nan, za ka iya tsayuwa ka karanta, za kuma ka iya ka wuce. Abin da za ka yi kawai dai important shine ka danna wannan next ɗin nan da kuke gani, sai ka taɓa shi kamar yadda kuke gani, sai ka ƙara danna shi kamar yadda kuke gani, sai ka kuma taɓa, ka kuma taɓa, ka kuma taɓa, kuma taɓa. So in dai ka riga ka karanta, kamar dai za ka iya tsayuwa ka karanta bayanan da yake ciki. So tunda dai no need za ka danna wajen wannan cancel ɗin in ka karanta, amma ba za ka karanta ba, kawai kana zuwa za ka danna wannan ɗan cancel ɗin, gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, menene za ka yi? So gashi nan kamar yadda kuke gani a rubuce, ga wani guri nan da aka rubuta start mining, shi za ka taɓa kai tsaye kana shigowa. Yanzu za mu danna shi kamar yadda kuke gani. Za ka danna shi. To gashi nan dai network yana mana waiting. To gashi nan yana tafiya. To yanzu sai ka kuma cancel wannan announcement ɗin. Sai ka kuma dannawa. To kun ga yanzu ya fara counting, yanzu ya fara tafiya. To haka ake yi duk bayan 24 hours. Idan kun kula a nan ƙasa, gashi nan ma yanzu idan kun kula a awa 24 'yan kai minti 1 ne babu, ko kuma in ce sakanni ne babu. So gashi nan zan ɗan zagaya muku, gashi nan kamar yadda kuke gani. To da haka za ka ke tarawa. So a cikin wannan mining gaskiya akwai tsare-tsare da dama, wanda kuma mafi yawanci masu referral sun fi samun kuɗi. So idan kana so ka yi referral, abin da za ka yi, za ka danna wannan team ɗin kamar yadda kuke gani, gashi nan team wannan gurin, sai ka danna shi kamar yadda kuke gani.
To, na taɓa, network ne. So abin da za ka yi shine, in za ka copy link ɗinka, gashi nan, nan za ka danna wannan gurin alamar copy ɗin nan, shi za ka danna ka je ka yi inviting ɗin mutanen. Sannan za ka iya zaɓan option kamar yadda kuke gani, wannan X ce, wannan Facebook, wannan Telegram, gashi nan, wannan Instagram ne, gashi nan dai N ne, ga WhatsApp nan. So zuwa duk inda ka ga cewa za ka iya sharing, za ka iya danna, amma dai abin da ka fi buƙata kawai ka danna wannan copy ɗin, ka copy link, ka je ka tura ma 'yan uwa da abokan arziki wanda za su yi registration. Sannan akwai tsari na percentage. Idan ka kawo mataki mataki ne, tun daga level 1 zuwa level 2, 3 ya ƙare. So wanda ya zo a ƙarƙashin ka, wani ma ya zo a ƙarƙashin ka, wancan ma wani ya zo a ƙarƙashin sa, mutum uku za ka samu ƙaruwa daga su. So abin da za ka yi shine, to za mu dawo wannan me ɗin nan kamar yadda kuke gani, ka cancel wannan gurin. In kun cancel, za ka gani yanzu gashi nan yana tafiya. Dududu ni ma ban yi rijista da wannan abun ba, amma da yake update ɗin na gani, so duk wanda suka yi shi na gani suna cire kuɗi, yasa na ce zan kawo muku. Abin da za ka yi shine, sai ka dawo ka taɓa wannan me ɗin kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan alamar me ɗin, sai ka danna shi kamar yadda kuke gani. So idan yanzu misali wannan coin ɗin naka, wannan coin ɗin za su ke baka. Kun ga yanzu ba ni da shi, so ba ni da shi ko kaɗan. In suka baka wannan coin ɗin, so mutane za su tambaya da ya za su yi swapping, da ya za su yi wannan ɗinsa, su yi withdrawing zuwa exchanges. To abin da za ka yi shine, na farko, idan ka tara coins ɗinka da yawa, wannan option ɗin na farko gashi nan, wannan na farko gashi nan ina nuna muku, shi za ka taɓa. So kana taɓa shi, sai ka danna adadin abin da kake da shi a nan. So kun gani ba ni da shi. Kana danna adadin abin da kake da shi, shikenan, sai ka zo ka danna wannan confirming ɗin. Kana danna confirming ɗin, kuɗinka ya koma USDT. To idan ya koma USDT, mutane za su tambaya ya za a yi mu withdraw. Kamar yadda mun kawo wani update mai suna wannan Qatar. A update ɗin nan na Qatar, mafi yawanci dole in kana so ka cire kuɗinka sai ka yi upgrade. Mutane suna gani in suka danna ana rubuta musu upgrade. Wannan upgrade ɗin ana nufin ku yi VIP ko one ne. In ka ga ba za ka iya ba, za ka iya haƙura. So dai gaskiya dai ba zai yiwu kai withdraw ba, ba ka sa hannun jari ba a cikin wannan ɗinsu. Amma da yawa mutane wasu na ga sun sassa. Eh, amma in kana da ra'ayi ka sa, in baka da ra'ayi kar ka sa. Sannan idan kana so ka yi withdrawing a cikin wannan mining mai tarin albarka, so ga yanda za ka yi. Sai ka danna wannan alamun withdraw gashi nan da ɗan tafin hannu, sai ka danna shi kamar yadda kuke gani. So sai ka danna shi haka. Yawwa, to fa a nan ake yin ta. A nan gurin za ka zo ka sa password mai ɗan ƙwari. So ka sa password ɗin da, to kun gani ni wanda na saka. So zan maimaita shi a nan. Dole in ka zo fa sai ka maimaita password ɗinka, jama'a ku kula da kyau. To sai ka danna wannan confirm ɗin kamar yadda kuke gani. To gashi nan kun ga na sa password na login da sauransu. To abin da za ka yi shine, to gaskiya mafi yawanci network ɗin da muka fi amfani da shi shine BEP20 USDT ɗin nan, wannan da kuke gani gashi nan, wannan ni na fi amfani da shi. Saboda haka idan za ka yi withdrawing da shi za ka yi. So bayan ka danna wannan BEP20 ɗin, abin da za ka yi a nan, za ka sa wallet address ɗinka kamar yadda kuke gani. A nan za ka sa wallet address ɗinka, nan kuma sai ka sa amount. Idan duka za ka sa kuɗinka, sai ka danna wannan all ɗin gashi nan. Sai ka danna shi, kun ga ba ni da komai. A nan kuma sai ka sa wannan password ɗin naka. Bayan ka sa, sai ka danna confirm. Yanzu kai tsaye za mu kai ku, ko kuma zan iya cewa mafi yawanci wanda suke harkan crypto ko kuma suke harkan mining sun san yadda ake zuwa a kwafo wallet address na USDT BEP20. So kawai zuwa za ka yi ka shiga exchanger ɗinka wadda kake amfani da ita. Insha Allahu, kamar yadda na gaya muku, tara kuɗin ya fi muhimmanci akan sanin yadda za ka yi amfani da exchanger. Insha Allahu a cikin satin nan, insha Allahu zan yi bidiyo akan yadda ake rijistar ɗaya daga cikin exchangojinmu da muke amfani da su, musamman wanda suke da Nigerian money. Kun san da yawa da dama an cire naira a cikinsu, kamar Binance, OKX, duka wannan an cire naira. Insha Allahu zan yi magana akan Bitget da ko Bybit, ko kuma akwai wata wannan IO take ko menene dot ne, na manta sunan exchanger ɗin. Insha Allahu duka akwai naira, zan kawo muku bidiyo na yanda ake aiki da su, suna da sauƙin aiki. Yanda za ka yi idan siyan dala ma za ka yi, mun kawo wani update, insha Allahu za ka je ka sayi dala ka yi uzurinka da shi.
Na sha gaya mabiyana, mafi yawanci wasu abubuwan in ka koyi siyan dala za ka ke samun sauƙi. Saboda yawa da dama mutane suna mana yawa. Wani lokacin za ka yi mana magana, wallahi kafin mu gani, saboda saƙonnin da suke shiga, wallahi tallahi an ɗau kwanakai. Wani lokacin Allah ya bamu sa'a, muna zuwa muna tura saƙo ko a gurin mai kana zuwa kana yin magana, za mu gani sai mu baka amsar ka idan da yiwuwa. Mun ga kuma irin sallama kai irin hi, babu lokaci, to baka da wani uzuri. So da yawa muna gaya muku ma, idan uzuri ne kai, kawai ka faɗi abin da ya kawo ka. Lokacin da Allah ya aka gani za a baka amsar ka. To shine dai yanda za ku yi. Duk na nuna muku yanda za ku sharing da yanda za ku yi withdrawing da yanda za ku tara ƴan sulallan. Sannan zan ajiye muku link ɗin wannan application a ƙarƙashin wannan bidiyo. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a baki ɗaya. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi. Wassalamu.